Alaikum, barkamu da wannan lokaci. Kamar kullum, kamar yadda aka saba kuma, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. A wannan rana ta za mu ce Alhamis, wanda ya daidai da 5 ga watan 9 shekara 2024, ga mu mun ƙara lalubo Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa da ke nan Maraban Nyanya. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Aliyu.
Ɓamɓarewa, akwai wasanni wanda da kusan za mu iya cewa duk satin duniya lokaci kamar irin wannan kuma kana faɗan wasannin da ka shirya a gidan dambenka wanda yake ƙayatar da 'yan kallo. To kamar yadda aka saba al'ada, wannan satin ma mun san kana da wasan da ka shirya wa 'yan kallo, wasanni ƙayatattu. Ba za dai mu aji daga baki na ba, ba za mu ji daga bakin ka kai da ka shirya wasa ɗin.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku fatan alheri. Kamar yadda muka saba, duk sati za mu gaya muku wasanni da za mu yi wanda zai burge masoya kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya, ko kuma mu ce na Afirka, ko kuma na duniya ma gaba ɗaya. Za mu zayyana muku wayannan wasanni in masha Allah, kuma za a yi wasan da ba a taɓa yin shi ba a cikin wannan gida, saboda za a karrama babban mai gida na mai ba gwamnan jihar Nasarawa shawara, a Alhaji Turakin Maradin a tafi gurku. Za a karrama shi a cikin wannan gida saboda bisa taimako da gudumawa da yake ba wannan al'adan na harkar dambe.
Ɓamɓarewa, ganin yadda kake shirya wannan wasanni na gargajiya na dambe, to a wannan satin ma ga wasan da ka shirya. Kamar yadda na san 'yan kallo ya so su ji wasan da ka shirya, wasa ɗaya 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 har guda kusan bakwai, wanda kuma wasa ne wanda ga za mu iya ce an daɗe ba irinsa a wannan gidan damben ba. Shine wasan farko akwai, in akwai gyara sai ka gyara mu. Abin da dai na gani wanda aka tura shine akwai Garkuwan Dutse daga ɓangaren kudu wanda za su fafata dambe da Garkuwar Kurma daga ɓangaren Gurmada, damben naira 100,000 ko?
Kurma. Naira 100,000.
Sai Sakwara Shagon Habu daga ɓangaren arewa wanda zai fafata dambe da Bahagon Mai Takwasara. Kamar yadda Bahagon mai shi Garkuwan Sakwara yake cewa wai Bahagon Mai Takwasara ma kamar matarsa ce. Taron Bahagon Mai Takwasara ya ce to zai ga matarsa a wannan satin, don a wannan satin ya ce ko ana ha maza ha mata a wannan filin na gidan damben ka wanda ake kira filin kaci uwaka. To sai Sakwara gane ba shi da wayo. To kaga shi ma dambe ne na naira 100,000 ɓanɓarewa. Sai damben Manu Shagon Garkuwan Cindo wanda muke masa lakabi da Jaki Sha Duka, shi kuma zai fafata damba da Dan Aliyun Dan Shago.
Da Dan Ali Zaki.
Dan Aliyu Zaki, shi ma damba da naira 100,000. Eh, kaga damba uku kenan a nan. To sai dambe na huɗu wanda za a fafata tsakanin Dan Yalan Tula daga ɓangaren arewa wanda zai fafata damba da Bagon Alkawoje daga ɓangaren Gurmada.
Bagon Alkawoji. Shi ma damben naira
damben naira 100,000. Kaga damba huɗu kenan. Kuma duka damben nan kayatattun damben ya san masu kallo za su zo su ga wannan damba da a fafata. Idan mun faɗa, mun san masu kallo idan sun zo kuma suna ganin abin da ake fafatawa.
Masha Allah.
Sai dambe wanda za a fafata tsakanin Kaddar Autan Dan Bunza, yaron da yake dan lokaci yanzu, da shi da Buhari Shagon Yalo, shi ma daga ɓangaren Gurmada. Shi damben na nawa ne?
Shi ma damben naira ɗaya, naira 100,000, saboda shi Buhari Shagon na Yalo, a labari aka ba Kaddara cewa ya taɓa buge Ramadan.
Kaga
Shi ne Kaddara ya ce to shi yanzu kuma shi yanzu zai gwada mai cewa yanzu ne lokacin shi.
Shi Kaddara zai ɗauko babansa fansa ke.
Ai ya ce duk abin da ya taɓa Ramadan ya taɓa su.
Ya taba shi, eh, haka ya ce, gaskiya ne.
Wasan zai kyau.
To kaga Buhari ya ci Ramadan, to kaga yanzu ga Kaddara na ya ce yana jiran sa.
Kaddara ya ce sai ya cinye shi in Allah
Yau wato akwai damba kuma wanda za a fafata tsakanin Bahagon Dan Kanawa wanda ya da dambe kwanan nan. Jiya ma kana gani, wancan satin ma kana gani ya buge
Danin Mai Takwasara.
Danin Mai Takwasara. Kaga hannunsa ya dawo kenan. Wanda shi Buhari, shi Bahagon Dan Kanawa zai fafata damba da Dogon Dogon Sani.
Dogon Dogon Mai
Dogon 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 Mai Takwasara kai. Dogon Dogon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmada.
Wannan dogon na tasgin, shi.
To kaga shi ma damba ne mai kyau. Bahagon Dan Kana dai gashi kowa yana ganin ya fara. Kaga jiya ma abin da ya ushu, mutane suna cewa suna ganin damban shi Bahagon Dan Kana din ya dawo.
Da gaske yake.
Sai damban Yar Mage, wanda Yar Mage zai fafata da Shagon na Aisha. Mutane aka ce Shagon na Aisha kila ba sa bambancewa. Akwai Shagon na Aisha, akwai kuma Autan na Aisha.
akwai kuma Mai gidan Autan na Aisha.
To mai gidan Autan na Aisha. Dan damun shi Yar Mage ya ce Autan na Aisha wai Wannan bai ɗauke shi dan dambe ba.
Eh, shine aka haɗa shi da mai
Shine ya ce a kawo masa mai gidansa. To ban ba da ka kawo mai gidansa, yanzu already ma mai gidan nasa yana, mai gidan autan na Aisha yana wannan gidan damben. To yar mage zai fafata da shi a wannan gidan damben naka da ke nan Maraban Nyanya.
Masha.
Dambe da ₦100,000 ne shi ma ko?
Eh.
To ɓanɓarewa, gashi mun karanta masu kallo dai wannan wasanni wanda za a fafata a wannan gidan damben naka. Yanzu menene yake jan hankalinka ne wajen haɗa irin wannan wasanni wanda za mu iya cewa kuɗi ana zunzurutun kuɗi kusan naira miliyan 1?
To abin da yake faruwa shine a wannan wasa ci gaban ta dama mu yi ma 'yan kallo abin da suke so, mu musu damben da suke so saboda gobe su dawo. Sannan kuɗin dambe na 'yan dambe ne.
Haka ne.
Abin da duk ka samu a gate dama nasu ne. Saboda haka abin da muka samu, to ko da ba su yi wannan damben ba, za ka ba su kuɗi.
Haka ba su.
To ga ai gara ka ba sa musu damben saboda kowa ya samu. Idan mutum ya damben ₦100,000, kaga wannan ya samu 50,000, wannan ya samu 50,000, kuma sun yi abin da suka burge yan kallo, kaga gobe yan kallo ƙara zuwa ya su. Kuma mu duk abin da yan kallo suke so shi muke so, saboda ci gaban wasan kenan. Dama ka samu audience, audience su ne ci gaban wasa. Eh.
Ɓanɓarewa, wannan dambe za mu iya cewa dambe ne ɗaya ɗaya kusan har guda bakwai zuwa takwas. Da wani dambe kake tunanin za a fara?
A damben da za a fara saboda ya ɗauki hankali, ka san damben da za a fara wanda yan kallo su fara jin daɗi shine damben Buhari Shagon Ɗan Yalo da Kaddara Autan Ɗan Banza.
Kaddara watan ɗan banza.
Eh, da shi za mu fara masha Allah.
To ɓanɓarewa, a wannan gidan dambe naka akwai karrama, kana karrama 'yan kallo, kana karrama wakilai na gwamnati da 'yan siyasa. Wannan sati za ka karrama mai ba gwamna shawara akan harkokin matasa ko?
Mai ba gwamna shawara. A harkokin rayuwa ma gaba ɗaya.
Harkokin rayuwa.
Shine Turakin Maradun.
Shine Turakin Muradin. Me yake ɗaukar hankalinka ne wajen ba da wannan award?
Eh, to abin da ya sa muke yin wannan Eh.
Shine Amirul Haji ko? To wani ne yake ɗaukar hankalinka wajen ba da irin wannan lambar yabo ne?
Gudumawa da ya suke badawa akan wannan harkan. Shi ba zan iya manta ba, shi Turakin Maradun, ina ganin sama da shekara 10 duk wani abin da za mu yi na harkan dambe yana ba da gudumawa, kuma ya ɗauke ni tamkar ɗan shi. Duk wani abin da za a yi zai taimaka. Kuma akasarin ma gwamnati babu wanda ya jawo ni kusa da gwamnati kamar shi, daga abin da kama daga mataki na local government har zuwa na state har kuma zuwa federation. Iya gwargwado duk wani gudumawa da zai ba da zai ba da akan wannan abin, saboda ya riga ya tantance, ya duba cewa wannan abin da muke yi fa ba abu ba ne wanda zai cutar da mutane, abu ne wanda zai kama na ci gaba, kuma abu ne na al'umma, na jama'a, kuma matasa. Iya wannan wurin shine wurin da za a samu a taimaka ma matashi. Yana daga cikin wanda ya ba gwamnatin jihar Nasarawa shawara ta ci gaba da tallafa mana, saboda wannan gidan dambe nan ne inda za a tallafa wa matasa. Saboda mu babu wani abin da za mu gani wanda gwamnati ta mana shine ya zama cewa an samu wurin da za a zo a yi hira, a yi nishaɗi, saboda yanayin irin na rayuwa. Kuma muna fatan Allah ya ƙara sassauta mana wannan tsadar rayuwa da ake ciki da sauransu, da kuma tsadar mai da ake ciki. Muna neman Allah ya kawo mana sauƙi, saboda ba wanda zai ba mu sauƙi in ba Allah ba. Duk wani abu za mu nema, duk abin da zaka nema na rayuwa ka nema wurin Ubangiji, kar ka nema wurin wani. Saboda haka muna nema, kuma na ga ya dace cewa ya kamata tun da shi ma yana ba mu wannan gudunmawa sama da shekara nawa, ya kamata mu ƙungiyar damben jihar Nasarawa muka duba me ya kamata mu yi, shine muka ce za mu karrama shi da shi da jama'arsa gaba ɗaya za su zo wannan gida idan Allah ya kai mu ranar wannan Lahadi, wato 8 ga wata kenan in masha Allah.
Eh, bara mu dawo kan wasannin da aka haɗa. Bara mu ɗauki damban Bahagon, bara mu ɗauki damban Garkuwan Dutse da shi da Garkuwar Kurma. Wannan dambe na san an taɓa yin sa a wannan gidan?
An taɓa yi.
Garkuwan Dutse, Garkuwar Kurma.
An taɓa yi, amma dai ba na Ba na gasa ba.
Ba na gasa ba. Damban kasuwa.
Eh.
Ta yi kisa?
A ba ta yi ba.
To ya kake kallon wannan damban?
To abin da nake kallo shine, ka san abin da yake faruwa, shi dambe mace ne da ciki. Kuma a harkan dambe za ka ga mutum yaro ne ya kama babba, yana iya buge babba. Za ga babba ya kama yaro na kasa da shi, yaro ya buge yaro. Saboda haka shi dambe mace ne da ciki. Mu abin da muke fata a dambe, a yi dambe lafiya a tashi lafiya, saboda yaran nan kannen mu ne, yan uwan mu ne, ba mu fatan mutum ya yi dambe ya rauni, saboda gobe a dawo.
Akwai damban Sakwara Shagon Habu da Bahagon Mai Takwasa. An taɓa yin sa a wannan gidan damban?
A ba taɓa yi ba, shi yasa ma ai muke son a yi damben.
Mutane suna cewa Sakwara Shagon Habu yawa Bahagon Mai Takwasa wajen kisa tara. Na san mu dai ba a yi ko a nan gidan ba. To na san masu kallo Za su zo su kalli wannan dambe na Bahagon Mai Takwasara da Sakwara Shagon Habu, su ga yadda zai kasance, saboda damban ya wuce a ce ƙalubale, ya wuce a ce damban ƙalubale, sai dai a ce damban neman yanci.
Wannan damban da ka gani Wannan damban da ka gani ba ma ni na haɗa shi ba. Wannan damban da ka gani, Alhaji Zirmi shi ya ce yana son a yi wannan damben.
Eh. Eh.
Sannan kuma yana son ganin shi Sakwara, saboda duk wani abin da Sakwara yake daga birnin Kebbi zuwa Katsina da sauransu, ya daɗe bai zo nan ba. Saboda haka yana so ya mai kyauta na musamman. Bayan ma damben akwai kyauta da za a yi wa shi Sakwara, wanda shi Alhaji Muhammadu Zirmi ya shirya wannan kyauta za a mishi. Tun wancan satin muke neman shi, sai aka ce an kira shi, akwai wani mai gidan shi da ya kira shi a jihar Kebbi, zai je ya dambe, idan ya gama dambe kafin nan zai taho nan wurin. To kuma alhamdulillah ya je ya kawo ya yi wasan da ya kamata ya yi kuma ya taso. To saboda haka wannan kira ne muke yi wa 'yan kallo su zo su kalli wannan wasa masha Allah.
Eh, akwai damban Dan Aliyu da Manu Shagon Garkon Cindo. Kusan za mu iya cewa damban neman fansa ne shi ma.
An daɗe ana yi kuma sosai kuma damban dukansu ba mai haƙuri cikin su.
An daɗe ana yin sa kuma akwai lokacin da Allah ya ba Manu nasara. Allah ya ba Manu nasara ya buge Dan Aliyu. Kuma Dan Aliyu ya ɗau fansa a wannan gidan ko kuma dai bai ɗau fansa ba?
Gaskiya ina ganin bai ɗau fansa ba. Ya ɗauka ko? Ya ɗauka.
Ok, yanzu ana 1-1 kenan.
Eh.
To gashi daban da ka ƙarasa damban. Me baka hankali yake baka ƙoƙari wajen ka hada irin wannan damban wanda kusan za mu iya ɗauka hankali?
To abin da ya sa Manu bai tsoron dambe, Dan Aliyu bai tsoron dambe. Duk lokacin da za ka haɗa dambe, ka haɗa damben da ba za a saya ana nuku-nuku ba, a saya a yi damben da za a daku. Kuma in ka kula da Dan Aliyu yanzu damben kawai yake so. Kuma gaskiya ba ne ba. Kuma shi Manu da zaran ka haɗa shi dambe kawai dambe zai yi. Shi ana hura wasa to kawai wasan za a yi. Babu wani sayawa a saya wannan kace na ce kawai dambe.
Haka ne.
To kuma duk abin da zai burge an kallo shi ya kamata mu yi shi.
Haka ne. An barewa lokaci na hararan mu, bara mu je ga 'yan kallo. Kusan za mu iya cewa wannan gidan dambe naka gidan dambe ne wanda yake ɗaukar al'umma musamman ranar Ladi. Me za ka ce ga 'yan kallo?
Da abin da zan ce ma 'yan kallo, muna musu godiya, kuma duk wanda zai zo wannan gida, muna son in Allah ya kawo shi wannan gida ya zo da manufa mai kyau, ya kalli wasa lafiya ya tashi lafiya, kuma a yi tururuwa zuwa kallon wannan wasan, saboda wasan da za a yi wannan satin na daban ne. Dambe ne wanda za a yi shi wanda ba a taɓa yi ba a cikin wannan gida in masha Allah. Saboda haka kar ka bari a baka labarin wannan wasan. Kuma duk wanda zai zo kallon wannan dambe ya zo ya samu wuri shiru ya saya ya yi kallo kawai. Kuma ga inuwa, ga wurin zama mai kyau wanda a yanzu mun tanadar da wuraren zama ƙwarai da gaske.
Wanda ko ruwa ake ba ruwan ɗan dambe da ɗan kallo da ruwa.
Kuma idan akwai masayi masayi ne wurin zaman mu. Eh, masha Allah.
Akwai high class, akwai second class,
Yawwa, yawwa, akwai kuma VIP.
akwai VIP.
Akwai VIP.
To VIP nan gilas ya kamata ka fara samu da AC a wurin ko?
A wanda tukuna sai kun taimaka mu. Sai gwamnatin jihar Nasarawa ta taimaka.
To ɓambarewa abu na ƙarshe, wannan wasa na gargajiya na dambe, gwamnatin jihar Nasarawa tana bakin ƙoƙarinta wajen taimakawa ta ga matasan nan sun samu aikin yi kuma an inganta wasan.
Eh, eh, sosai sosai ma sosai.
Wanne kira zaka ga gwamnatin jihar Nasarawa, kuma me kake da buƙata gwamnati ta shigo wajen ta baka gudunmawa a wannan wasa?
Gaskiyan magana abu ɗaya nake so mu dai mu yi yanzu fes shine wannan jihohi da za mu yi dambe tsakanin jihar Nasarawa da jihar Katsina, tsakanin jihar Nasarawa da Kano da kuma a Neja da Abuja da mai sunan Jigawa State har Plateau State, jiha bakwai abin da muka shirya za mu yi wannan wasa.
Jigawa.
Duk inda ake dambe a Najeriya in Allah ya so yarda za a yi wannan dambe.
Haka ne.
Eh,
To akwai shi wannan dambe na gwamnoni ne ko kuma dai ya damben ne wannan dambe da kuke so kwaɗaya yake?
dambe ne na gwamnoni, saboda ai mu al'ummanta ne kuma mu al'umman gwamnati ne.
Okay.
Dambe ne wanda za mu yi duk damben da za a yi in ma jihar Katsina muka je dambe ne na mai girma gwamnan jihar Katsina. In kuma za a yi shi a jihar Nasarawa dambe ne na mai girma gwamnan jihar Nasarawa. Kuma in Allah ya so yarda za mu fara yin shi a jihar Nasarawa a cikin wannan lokacin immediately.
Haka ne.
A yanzu ma muna da meeting wanda za mu kira wasu ciyamomi na gidajen dambe. Za mu zo za mu yi meeting in masha Allah satin sama za mu yi meeting saboda mu sara ranar da za a aje wannan damben, saboda mu gaya wa shi mai girma gwamna saboda ya shirya, saboda muna sa a yi wasan a gaban shi ne da mai da gwamna da kuma dibitin shi da kuma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa da kuma makarrabansu gaba ɗaya, da kwamishinan wasanni da matasa da makarrabansu gaba ɗaya, a gabansu za a yi wannan wasan, kowa yana kallo, su tabbatar da jarumtaka da muke yi, su tabbatar cewa lallai wannan kuma dambe fa ta zama sana'a kuma ta zama business.
Kwamishinan wasanni da matasa ko? Haka ne. To masu
Sannan muna kira ga masoya kallon dambe idan Allah ya kai mu wannan Lahadi Za a zo za a gaya wa kowa ga yadda za a sai da ticket wanda za a buga final na Dambe Warriors da kuma screening. Saboda satin sama ranar 15 ga wata za a yi screening wanda za a fara daga misalin ƙarfe 3 na rana. Wanda mu bayan mun tashi damben safe, in Allah ya kai mu ranar 15 ga wata din, bayan mun tashi damben safe za a jera motoci, za a ba mu mota nan kamar mota guda 20 wanda take ɗaukan mutum ɗari ɗari, za a kawo su.
Wanda zuwa da dawowa.
Wanda zuwa da dawowa. Kuma kuɗin tiket ɗin da ka biya shine kuɗin motan da ka biya.
Shine zuwan ka da dawowanka.
Shine zuwa da dawowa.
Gaskiya ne.
Eh, idan ka biya tiket ka shiga, to a dawowa ma kuma motan da ka shiga ciki a motar zaka dawo. Saboda ga tun ranar Lahadi za mu zo mu rarraba takardu ma mutane.
Na gane.
In za ka iya sayan tiket ma tun ranar Lahadi za mu iya saida maka. Saboda mai girma Aminu Goje, national chairman, in Allah yadda zai zo wannan gidan dambe tun ranar Asabar jibi kenan. Zai zo da poster da za a rarraba, da kuma shi Abubakar Farin Wata za a zo a rarraba poster da kuma tickets wanda mutane za su iya biyan wannan ticket din abin nan. Da kuɗin mota da ticket din kaga dai sun kama mutane sauƙi. Da sun ce 5,000 ne, amma mun nemi sauƙi ya dawo ₦3,000. A kai ka cikin garin Abuja National Stadium, tafiya da dawowa, kaga akalla a banza dai ya kai naira 2,000 kenan.
National Stadium.
To kaga shiga ticket ɗinka ya zama ₦1,000. To kaga tafiya da dawowa dai kaga amma an dai ai sauƙi ma jama'a. Sai dai mutum kuma ya riƙe guzuri saboda ka san can akwai tsadan abinci, ko kuma ka riƙe abincinka.
Gaskiya. To misali Ɓamɓarewa, masu kallo na san bara mu ƙara karanta masu kallo damban da za a fafata a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, kamar yadda muka karanta muku a farko. Damban farko za a fafata tsakanin Garkon Dutse daga ɓangaren kudu da Garkuwar Kurma daga ɓangaren Gurma, da damban ₦100,000. Sai damban na biyu wanda za a fafata tsakanin Sakwara Shagon Habu daga ɓangaren arewa da kuma Bahagon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa. Damban na uku ko za a fafata ne tsakanin Manu Shagon Garkuwan Cindo da Ɗan Alin Ɗan Shago Ɗan Aliyu Zaki daga ɓangaren arewa. Dambe na huɗu za a fafata ne tsakanin Ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Jamus da Bahagon Alikaoje daga ɓangaren Gurmada. Dambe na biyar kuwa za a fafata ne tsakanin Kaddar a watan Dan Banza daga ɓangaren Jamus da shi da Buhari Shagon Yalo daga ɓangaren Gurmada. Sai dambe na shida wanda za a fafata tsakanin Bahagon Ɗan Kanawa daga ɓangaren kudu da shi da Dogon Dogon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmada. Dambe na ƙarshe wanda za a fafata tsakanin Yar Mage Yar Mage Baki Daɗin Goyo daga ɓangaren kudu da shi da Shagon na Aisha daga ɓangaren Gurmada. Masu kallo, ba fa autan na Aisha ba, Shagon na Aisha mai gidan yake so ya ci wannan karin. Masu kallo, Bambada, me za ka rufe mana da shi?
To abin da zan rufe da shi, jama'a ku yi tururuwa zuwa Maraba, mutum ya zo da wuri saboda ya samu wurin zama. Saboda yanzu lokaci ne na rana, kaka ta fito, ka zo ka shiga rumfa ka zanna ka kalli wasa lafiya ka tashi lafiya.
Ga gidan wasa, gidan damba kuma a sama, kowa kana ko kana ƙasa zaka hango abin da yake faruwa.
Amma ba komai yanzu ba wanda zai ce an tare mai.
Gaskiya ne.
Ba wanda zai ce an tare mai, wani ka tare min gabana kaza kaza ka sai ana jefe jefe ana rigima, kaga bai yi ba.
Gaskiya ne. To masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo baku a wannan ladi a gidan damban Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya yan Tifa. Masu kallo, sai kun zo.
Ina ma kowa fatan alheri. Sunana Yahaya Kumo daga nan Mararaba Heart Plaza. Ina sai da kayan waya da wayoyi na hannu a cikin sauƙi insha Allahu. Duk ga mai buƙata zai tuntuɓe ni a namba na wanda zan faɗa. Kaman kobobin waya haka na iPhone ko Samsung su London use, inda ana magana ɓangaren London use ne dai kwaba na waya. Insha Allahu a kaf Maraban nan babu inda zaka samu a cikin sauƙin Allah da kuma ka samu abin da kake so in Allah da. In dai ka zo wurina zaka samu. In dai har ka ga ka zo wurina baka samu ba, to insha Allahu nake ganin sai dai ka nema a gaba. Don a dai a Maraban nan kan a Heart Plaza, in dai a kayan waya ne kan insha Allahu in dai ka zo wurina kam zaka samu a cikin sauƙi. Sannan kuma in kana buƙata, in ma baka Najeriya ko baka kusa baka gari, to insha Allahu in ka mana waya zaka samu a cikin sauƙi. Kuma sannan duk abin da kake so in ka faɗa mana, in ma ba mu da shi, in Allah da za mu nema maka shi kuma za mu tura ma har inda kake. Sannan in kana Maraban nan, kamar misali kana buƙatan screen guard ko cover ko charger ko bluetooth earpiece da sauransu da memory card da wasu abubuwa dai haka na waya, to idan ka tuntuɓe ni a namba na za ka samu. Sannan muna da wani branch a waje wanda in baka so ka shigo Maraba, insha Allah in ka tuntuɓe mu a address ɗin namu yana nan Halibis Plaza Junction na Medical Center, muna da shago a wannan wurin. A can ma in ka je Allah da zaka samu duk wani abin da kake buƙata kuma a cikin sauƙi in Allah ya. Namban waya na Yanzu zan faɗe ta: 081 20 13 77 08. Sannan ga ɗaya number, 081 44 66 44 49. Insha Allah in ka kira za a ɗaga, za a saurare ka, kuma za a maka cikakken bayani duk abin da kake so in Allah da za a samu. Yauwa, abin nema ya samu. Kamar misali irin waya, wayoyin hannu haka, sabi da sakan, duk ga mai buƙata ya tuntuɓe mu a wannan namba da muka ba da. Insha Allah za ka samu a cikin sauƙi kuma a hannun sari in Allah ya yarda. Duk kalar wayar da kake so in Allah, kama daga iPhone, Samsung, Joni, kowace irin waya ne, in dai wayar hannu ne, insha Allah in ka tuntube mu a nan nambobin da muka kira za ka samu. Muna da branch branch da dama a cikin Heart Plaza, a wajen Heart Plaza muna da shi, a AYA muna da shi. Insha Allah idan ka zo za ka samu.